Da kaga mutane suna ta rubuce-rubuce, wasu su zagi gwamna, wasu su zagi wannan, wasu ce kaza. Ashe yanzu zaka gane ashe mutanen ma dukansu ba na Allah bane, domin suna ɗaukar labarin da ba su san shi ba su je su faɗa. Wani ma ca yayi wai gwamna ne ya gayyato su. Wallahi na tabbatar muku gwamna bai san da zuwansu ba. Yanzu wannan ya zai je nemi afuwan gwamna? Ni na ba da shawara a je a gansu, kuma da baya abin da kan ido na wataƙila ne ma aka faɗa ɗin yadda. Amma wani mutum yana wata ƙasa ko yana wani gari yana hukunci da abin da ba a yi a gabansa ba. Ta Allah, yanzu wannan shine malanta, shine wakiltar sunna, shine wakiltar addini, shine girmama addini, shine girmama malamai. Kai hukunci daga nesa, baka ji ba, baka gani ba, baka sani ba, ba a kan gidan ba, a gaban ka akai ba. Wani ya ce an sa siyasa, wani ya ce a gwamnati ta ce za ta kashe. Haka rubutu iri-iri. Yana alhakin mutum ya zai da shi, ba kan idansa aka yi ba. Irin waɗannan abubuwan suka ci gaba. Kun ga shi yasa muke son a zauna lafiya a garin nan. In kuka kula, wasu abubuwa suka faru kwanan nan guda uku waɗanda in suka ci gaba da faruwa nan gaba, ko tafiya ba za ka yi akan hanya ba.